نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Asabar, yau Asabar watan Musulunci wata na biyar, 17 ga watan Jumada al'ula, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 8 ga watan 11 miladiya shekara ta 2025. Ci gaba da karatunmu na Nailul Awtar min Asrari Muntaqal Akhbar na al'allama al-mujtahid Muhammad bin Ali Ash-Shawkani As-San'ani, wanda muke kawo muku a wannan masallaci na Umar ibn Al-Khattab, headquarter ta ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na anan a birnin tarayya Abuja a unguwar Utako. Yawwa, kamar da kuka sani, karatuttuka sun gabata game da abwabu tahara, babubuka masu magana akan tsarki. Ƙarƙashin wannan mun zo babi ko littafi mai magana akan ahkamu at-takhalli, hukunce-hukunce na zagayawa. A ƙarshen su mun yi babi na ɗaya, babi na biyu, har babi na bakwai, wanda yake magana akan cewa ya kamata mai biyan buƙata, fitsari ne ko bayan gari, ya nemi wurin da ya dace ya biya buƙatar shi, inda bai da kaushi, domin kada najasa ta ɓata mashi jikin shi, ta ɓata mashi kayan shi, ko inda yake rami, domin rami yana yiwa za a samu wasu miyagun dabbobi, miyagun ƙwari waɗanda za su fito su cutar da shi, ko kuma ma kamar da ya tabbata a cikin hadisi cewa wurin aljannu ne, kun ga za su iya cutar da shi. Sai kan mutum ya biya buƙatar shi wurin da ya dace, wuri mai natsuwa, domin ya samu natsuwa, ya gode ma Allah akan ni'imar da ya bashi ta fitar wannan najasa a cikin jikin shi. To mun ji maganganu na malamai akan wannan hadisi, kamar hadisin farko na Abu Musa al-Ash'ari wanda ya faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi wurin da ya dace kusa ga wani abin nan bango ya biya buƙatar shi. Mun ji kuma hadisin Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu wanda Annabi yake kwatsan mutane ke cewa su nisanci wurin da idan mutum ya yi najasa za a la'ance shi. Mun ji har wa yau hadisin Abu Sa'id al-Himyari wanda shi ma ya ambaci wurare guda uku waɗanda idan mutum ya yi najasa ya yi biya buƙata za a la'ance shi. Shine tsakiya hanya da waton mutum ya yi abin nan tsakiya hanya ko wajen da ruwa ke gudana, duka waɗannan, ko kuma cikin inuwan mutane, duka wurare ne wanda za su ja a la'anci mutum. To mun gama bayani akan wannan hadisai. Akwai hadisi ɗaya da ya rage muna, ko kuma in ce hadisi biyu a wannan babi. Hadisi na farko shine na Abdullahi ibn al-Mughaffal.
Hadisi na biyu shine na Jabir ɗan Abdullah. Don haka za mu fara da hadisi na ɗaya na kusa ga na ƙarshe a wannan babi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن عبد الله بن المغفل رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يبولن أحدكم في مستحمه ثم يتوضأ فيه، فإن عامة الوسواس منه. رواه الخمسة، لكن قوله ثم يتوضأ فيه لأحمد وأبي داود فقط. Wannan hadisi wanda aka ruwaito daga Abdullahi ibn Mughaffal, Allah ya ƙara mashi yadda, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ya ce al-khamsa, waton malaman hadisi waɗanda ya yi mai istilahi da al-khamsa su suka ruwaito, shine Imam Tirmidhi, Imam Nasa'i, Imam Abu Dawud da Imam Ibn Majah, sai ƙari da Imam Ahmad. Su ne al-khamsa a nan. Mun gane ko jama'a ko? Sun ruwaito wannan hadisi a cikin littafansu wurare daban-daban. To, based on abin nan silsila chain na ruwati na wannan hadisi, akwai wani wanda ake tuhuma, don haka hadisin nan a da'ifi ne. Kun gane ko jama'a ko? Amma za mu ga hadisi na gaba da wanda muka karanta a can baya wanda ya inganta akan wannan ma'ana. To, yake cewa shi Abdullahi ibn Mughaffal, kamar da aka rawaito gare shi cewa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mutum ya yi fitsari, kada ɗayan ku ya yi fitsari a wajen wankan shi. Sannan idan ya yi fitsari ya zo ya yi arwalla wurin da ya yi fitsari, saboda da yawa waswasi yana faruwa ta wannan. Me waswasi a nan? Mutum ya yi fitsari, ya san akwai kufan fitsari a wurin. In ya zo yana arwalla, waswasi zai zo mashi na cewa yana yiwa ruwan nan da ke a faɗawa akan ke zuba, yana yiwa ya zo ya fito da najasar da shi mutum ya yi fitsari a wannan wurin. To kaga duk abin da zai kawo ma mutum waswasi. Kun gane an ce al wiswas da wa wawun kasra shine shakku. Ya an ce waswas shine shedan kanshi. Yana iya sa maka waswasi, yana iya sa maka shakku, sai ka ji baka samu natsuwa ba. Don haka cikin abubuwan da dama shedan yake yi domin da shedanu domin su sa ma mutum rashin convenience ga harkar ibadar shi, in sun kasa hana shi ibada sai su samu shi waswasi. Za ka samu wani a karamakumullah arwalla wannan idan ya zo arwalla saboda waswasi ya aure shi, sai ya yi arwalla uku, sai ya yi kusan kai, ya yi kusan gamawa, sai waswasi ya koma, sai ya koma komawa. Akwai wanda da wahala ya samu sallah saboda tsananin waswasi. Mutum zai zama abin tausayi. Kaga ko waswasi aka samu mutum wajen abin nan iska, wajen tusa, za ta zama mishi musiba. Idan ya zo yana sallah sai ya yi kusan gama, ya kai can tsakiya wani lokaci, sai ya zo mai ji kamar ya fitar da iska. Kuma wannan ba wai yanzu ba ne, tun a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai suka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum zai ji kamar cewa iska ya fito mai. Annabi ya ce duk wanda ya zo yana sallah ya ji wannan, kada shi juya sai in ya ji wari nan, lalle wari kaga hakika ne tusa ta fito, ko kuma ya ji sauti. Amma ya riya maka, kaga in ya riya maka, dan shi shedan ba zai iya fito da warin tusa din ba ko kuma ya fito da sautin, amma zai riya maka kai kama ta waswasi. To in wannan ne ka bar shi sai ka samu tabbas. Wannan shine based on ƙa'ida ta shari'a wadda take cewa al-yaqinu la yazulu bishakki. Menene yaqini? Yaqini kana da arwalla.
Me shakku? Shine shakkun kana shakkun ko iska ya fita daga gare ka ko bai fita ba. Don haka me yafi ƙarfi? Yaƙini shine arwallarka tana nan. Don haka ba a gusar da yaƙini sai da yaƙini. Me yaƙinin da zai sa ka ji cewa lalle arwallarka ta kare? Shine ya kasance ka ji wari, lalle yanzu iska ya fito daga cikinka, ko kuma ka ji ƙarar tusa ɗin. To shine yaƙini. Don haka yaƙini shi ke gusar da yaƙini, amma shakka ba ta da ƙarfin da za ta gusar da shakka. Don haka ko shakku mutum ya yi a kan shin arwallar shi ta kare ko bata kare ba, al-yaqinu la yazulu bi shakk. In kana da tabbacin lalle kayi arwalla, shakku na kana da arwalla ko ta kare ko bata kare ba, bai kare maka arwalla, je ka ci gaba da sallar ka da ibadarka. Nan da wasu daga cikin malaman Malikiya da suka ce in ka yi shakku na kana da arwalla ko baka da arwalla, wannan ihtiyati ne wanda yana cikin abubuwa da Malikiya suke amfani da shi na mutum ya zama in safer side domin ya samu natsuwa. Amma ga hakika ne arwallarka tana nan, saboda al-yaqinu la yazulu bishak. To wannan lafazin da muka karanta, la yabulanna ahadukum fi mustahammihi thumma yatawadda fihi fa inna amatul waswasa fi minhu. Wa'annan mutum biyar daga cikin malaman hadisi suka rawaito shi. Lakin na qaulahu faddash da ya ce summa yatawadda fihi na ƙarshe yayi arwalla, sauran waɗannan biyar ba su rawaito su ba. Wanda ya rawaito shi li Ahmad wa Abu Dawud faqat. A riwayat Imam Ahmad a cikin Musnad nashi da kuma Abu Dawud su suke da wannan lafazi na cewa la yabulanna ahadukum fi mustahammihi thumma yatawadda'u fihi. Amma sauran ruwayoyi na wa'ancan guda uku, An-Nasa'i da Imam Tirmidhi da dawa Ibn Majah, la yabulanna ahadukum fi mustahammihi kawai yake shi, ba su da summa yatawadda'u fihi. Kun gane ko jama'a ko? Wannan kenan. To sai mu ji me malam ya ce. Qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi yana cikin wanda suka rawaito wannan hadisi ko, ya ce hadithun garib, wannan hadisi ne wanda garib ne. Al-garib yana cikin anwa'u dha'if. Me ake ce ma hadisi da'ifi? Shine wanda cikin tabaka ta wanda suka ruwaito shi aka samu mutum guda kawai, shi ɗaya ne ya ruwaito shi. Kun san akwai tabaka tabaka, akwai tabaka ta sahabbai, tabaka ta tabi'ina, tabaka ta tabi'i tabi'ina. Duk wannan zaka samu kila a tabaka wani kila hadisi daga Abu Huraira, cikin tabi'ai zaka samu kila tabi'i 10 ya ruwaito shi. Cikin tabi'i tabi'ina zaka samu su kuma waɗannan 10 waɗanda suka ji gare su, kowannen su bai kasa mutum uku. In ka haɗa uku, wannan uku, wannan huɗu, zaka samu kila wajen mutum 30 sun ruwaito wannan hadisi ta me? Ta ɗabaka ta tabi'i tabi'ina. To shi hadisi garibi sai ya zama a cikin ɗabaka ɗin shi mutum guda kawai ya ruwaito shi. Kun gane ko? To kaga wannan in ba an samu hanya mai ƙarfi ba, to da wahala matani, sorry, isnadi na wannan hadisi ya tsira. Kun gane? To amma duk da haka wa akhrajahu ad-Diya'u al-Maqdisi, wani ɗaya daga cikin malaman hadisi ne, ya kawo shi fil Mukhtara a cikin littafin shi. Akwai wani littafi na hadisul Mukhtara, Mukhtarul Hadis. Kun gane ko jama'a? Wanda ya keɓance hadisai na da yawa. Akwai hadisan da kuma cikin ikon Allah ba su zo cikin kutubul sitta ba, amma ya kawo su. Kuma akwai hadisai da ifai da yawa ciki, kamar da akwai hadisai ingantattu a cikin shi. Kun gane ko? To shi ma ya kawo shi bi nahwi da makamancin wannan lafazi. To malam zai je ya yi mana fassara abin da wannan kalmomi na wannan hadisi. Qauluhu can da ya ce fi mustahammihi, al-mustahammu al-mughtasal. Ya kace al-mustaham shine wajen wanka. Summiya bismil hamim wa huwa al-ma'u al-har alladhi yughsal bihi. Sai an ka ambaci sunan wanka, wajen wanka, toilet na wanka, da sunan al-mustaham, saboda suna wanda abin da ake cewa alhamim shine ruwan zafi. Ga al'ada wajen wanka ana sanya ruwan zafi, ba kowa ke iya wanka da ruwan sanyi ba. To don haka da an ce al-mustaham, Ka san wuri ne wanda za ka samu ruwa mai ɗumi kai wanka da shi. Yace wa utliqa ala kulli mawdu'in yughtasil fi, sai aka riƙa sa ma duk wani wuri da ake wanka, irin yanzu kamar irin public place sai a ce al-mustaham, al-hammamat, wurin wanka, wato wurin da za ka shiga a ruwa na dumammen ruwa mutum ya yi wanka da shi. Wa in lam yakun al-ma'u haran, ya ce sai ya zama abin ya zama general, ko da ruwa bai da zafi a to sai a ce mustaham. Kun gane wurin da ake dumama ruwa a yi wanka. Wa qad saraha fi hadithin akhar bi dhikri al-mughtasal wa lafzuhu qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yamtashita ahaduna kulla yawm aw yabula fi mughtasalihi. Yace akwai ruwaya da ta zo da cewa muktasal maimakon mustaham sai an ka ce muktasal. Yace wannan hadisin ya zo da wani lafazi, sai kawo mana lafazin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hani da mutum ko da kullun sai yayi abin nan yake ce mai taji kan shi. Kun gane ko? Ko kuma mutum ya riƙa fitsari wurin da yake arwalla ko wurin da yake wanka. Wurin da yake wanka. Kun ga wannan an ka ce wajen da yake wanka. Akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i. To saboda me an ka ce nan an mutum ko da yaushe kullum sai ya taje kan shi? Taje kai ba kuskure ba ne, ba haramun ba ne. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne, yana son kyau, yana son abu mai kyau kuma mai tsafta ne. Allah yana son abu mai tsafta. Amma malamai suka ce wannan karahatu tanzih ne, ya zama mutum a ko da yaushe kula da jikin shi shi ya dame shi fiye da komai. Zaka ga irin wa'anda suke wa jikinsu bauta, za ka ga ko ibada ko nasu sun zama dai bayin jikinsu. Ibada ma za ta taƙaita saboda kula da abin da shafi jikinsu. Kun ga wannan gashin da kuke gani? In kuka samu mutane farare masu aje gashi, akwai wanda a kullum yana iya ɓata awa 4 a kan shi. Jama'a, kana ɓata awa 4 a kanka a shekara, awa nawa kai a kanka? Gyaran gashi kawai fa. Mun zama da wani a wata ƙasa inda muke karatu, yana da gashi ƙwarai. Wata rana kawai ana zan sai aka ga yana kuka, wai me? Wai gashi ya zube. To, kamar mace, a jima a jima kuma an tafi an wanke shi, an taje, an sa mashi mai, ana ta abin wanda wannan lokacin da ya investing ɗin shi wajen ko ba wajen addini ya investing ɗin shi wajen al'amarin shi na duniya, ya fi mashi muhimmanci fiye da ina ga ma ya investing ɗin wannan lokacin wajen abin da ya shafi addini. Don haka ana son mutum ya zama dai sadda sadda sai wajen kula da al'amarin jikin shi, kada shi zama kamar mace. Kun gane ko jama'a ko? To nan haka, to wannan ita ce wannan ruwa. Yace wannan ruwa ita ma Abu Dawud ya fitar da ita da Imam Nasa'i. Wanda ya rawaito wannan ruwaya din, wa rawihi annabi sallallahu alaihi wasallam majhul, ko shi majhul ne. To kun gane, wa jahalatu sahabi la tadur, dan an jahilci wani ne daga cikin sahabbai wanda ya rawaito ba ta da matsala, saboda as-sahabatu kulluhum udul, sahabbai dukkan su adalai ne. Inda matsala take daga tabi'i a tabi'i tabi'i tabi'i, a ce dole sai an bayyana domin a ga waye. Kun gane ko jama'a ko? Amma as-sahabatu kulluhum udul, don haka jahalatu sahabi la taduru fi isnad al-hadis. Wannan sananne ne wajen malaman hadisi al-muhaqqiqun. Qawluhu can da ya ce amatul wiswas minhu, da yawa abin nan waswasi yana faruwa ta hanyar wannan mutum ya yi fitsari wajen arwalla ko wajen wankan shi. Yace huwa bi kasaril wawil al'ula, wawu ta farko za a yi mata kasara a ce wiswas, kada a ce waswas. Hadisun nafsi shine labarin da zuciyarka za ta gaya maka. Wa shaytanu bima la naf'a fi, da kuma shaytan ya kai ma waswasi wanda babu amfani da shi. Wa amma bi fatahiha fasl lishaytan, amma in ka wa wawun ta farko fata kace alwaswas, to shaytan sunan shaytan ne. Mun gane ko? Sunan shaytan, amma da kasra shine waswas, hadisun nafs. To mun ji wannan hadisi kamar da muka ambata can baya, muka ce cikin Ɗabi'ar Imamu Shaukani, ko hadisi bai inganta ba, in ya gama bayani akan ingancin hadisin da fiqhu na lugha na hadisin, zai baka generally me hadisin yake karantarwa. Saboda ba ko da yaushe ɗan hadisi bai inganta ba, akwai wani lafazi da zai zo ya inganta. Yana yiwa lafzan bai inganta ba, amma ma'anan ya inganta. Ko kuma ga wannan ruwayar da aka ruwaito bai inganta ba, amma akwai ruwayoyi waɗanda suke ingantar da wannan, wanda akwai zai iya zama hasanul ghairihi, zai iya zama abin nan yana da shawahidu, yana da mutaba'at. To wannan shine ɗaya da hikimar da ta saka Imamu Shaukani ko da hadisi bai inganta ba sai ya kawo fiqhu na wannan hadisi. Don haka nan malai ce wal hadithu, wannan hadisi ya dullu ala al man'i min al bawl fi mahall al-iktisal li'annahu yabqa atharuhu. Hadisin ne yana nuni akan hani ga mutum ya yi fitsari wajen wanka, saboda kufai na wannan fitsarin zai yi saura. Fa idan dhaha ila al-maktasil shay'un min al-ma'i ba'da wuqu'ihi ala al-mahall al-bawl najjasahu, fala yazalu inda mubasharati al-iktisal mutakhayyalan lidhalika fayubdi bihi ila al-waswasati allati allala sallallahu alaihi wasallam an-nahya biha. Don haka lokacin da mutum zai yi fitsari, dan wannan kufan idan ruwa na wanka ya zo ya zuba akan wannan wurin, ko da kila da dadewa ya fitsarin, sai ya zama ya sanya mashi shakku cewa yana a wannan ruwan in ya faɗa ga wannan kufan ya dawo mashi jiki, sai ya zama jikin shi ya zama ya samu najasa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi illar da ta saka hani akan kada mutum ya yi fitsari wajen arallar shi, wajen wankan shi. Kun gane ko? To amma mala ya ce wa qad qila innahu idza kana lil bawl maslakun yanfudhu fihi fala karaha, wa rabata an-nahya bi illati ifda' al-manhi anhu ila al-waswasati yasluhu qarinatan li sarf an-nahy an at-tahrim ila al-karaha. To yanzu malamai suka ce in amma wajen da mutum zai fitsari akwai kamar makwarara, makwarari muke ce ko? Wurin da idan mutum ya fitsari, fitsarin zai wuce, ba wai zai tsaya nan ba ya bushe. Yanzu kamar irin modern abin nan toilet ɗin mu. Kun gane? Kun ga zai zama kila ko wajen wanka cikin kila wannan da ake ce mashi wannan ba ko za ka ga akwai wajen da zai wuce, ba ƙasa ce ba wanda za ta shanya ruwan, a'a zai wuce. To malamai suka ce babu laifi. Me yasa aka ce babu laifi? Saboda hanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi an gano dalili, an gano illa. Shi kuma alhukumu, mu tafi ƙa'ida, alhukumu yaduru ma illatihi wujudan wa adama. Ba ita ce ƙa'ida ba? Duk hukunci ya zo yana tafiya tare da dalilin da yasa aka wannan hukuncin. In akwai wannan illa, wannan dalilin, hukuncin nan na nan. In babu wannan illa, wannan dalili, babu hukunci. Don haka yanzu me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya yi fitsari wajen wanka ko wajen fitsari? Saboda sauran da fitsarin zai saura sai ya sa mashi waswasi. To yanzu an samu cewa ko da mutum ya yi fitsarin ba zai saura ba, zai wuce. Don haka hani akan wannan a wannan wurin babu wannan hani. Don haka idan mutum ya yi fitsari irin wannan wurin babu laifi. Kun gane ko? Alhukumu yaduru ma illatihi wujudan wa adama. Once akwai wannan illa, to wannan hukuncin na nan. Don haka once za ka yi fitsari ya tsaya nan ko da ya bushe, wannan kufan in ka zo wanka zai sa maka shakku, to kada ka yi. Amma in ya zama akwai wurin da fitsarin yake gangarewa ya tafi, ko ka yi abin nan wannan shakkun bai zo, don haka yanzu babu laifi dan ka yi fitsari a wannan wurin. Kun gane ko jama'a ko? Shi ne yake nufi. To mun ji wannan hadisi ko jama'a ko? Ku duba irin yadda shari'a ta bi taryan taryan wajen fitar da hukunci, ko da ka duba fitsari fa, inda ma mutum zai yin fitsari, kada ma ka samu shakku, ka samu waswasi, sai da shari'a ta yi magana akan wannan. Allahu akbar.
Sai mu je hadisin Jabir. Wa an Jabir radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى أن يبال في الماء الراكد. رواه أحمد ومسلم والنسائي وابن ماجه. Wannan hadisi wanda Jabir ɗan Abdullah, Allah ya ƙara mashi yadda, ya rawaito daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda Imam Ahmad shi ma ya kawo shi a cikin abin nan Musnad nashi, juz'i na 3, abin nan hadisi mai lamba ta 350. Imam Muslim shi ma ya kawo shi a cikin Sahih nashi a wurare kusan guda biyu. Imam Nasa'i shi ma ya kawo shi a cikin littafin shi. Ibn Majah shi ma ya kawo wannan hadisin a cikin littafin shi, kuma wannan hadisi ne ingantacce. Kun gane ko? Hadisi ne mai ingantacce. Sayyidina Jabir, Allah ya kara mishi yarda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani daga mutum ya yi abin nan, ya yi fitsari a cikin ruwa wanda yake tsayayye. Kun gane ko? Ehen, rukudu wanda bai gudana. Kun gane? Me hikimar da take abin nan? Mun riga mun karanta shi, kamar da malai ce wa qad taqaddama al-kalamu fil hadith. Magana akan wannan hadisi ta riga ta gabata, in ba ku manta ba, a cikin tathhirul ma ko fi babi bayani zawali tathhirul ma, ga bayanin gushewar ruwa ya zama yana da tsarki. Al'aslu ga ruwa, kamar da muka ce, shine yana da tsarki, amma me gusan mishi da tsarki shine a najasa ta shiga ciki, wasu awari su shiga ciki. To mun karanta akan a wannan babi, wannan hadisi mun karanta shi kuma mun gani fiqhun da yake ciki. Yace wa fi babi hukumil ma'i, haka nan a cikin babi wanda ke magana akan hukuncin ruwa, duka mun karanta wannan hadisi. Don haka ya ce duk wanda ke son wannan falyarja ilaihima, ya koma a wannan babubukan guda biyu don ya ƙara samun bayani. Mun riga mun karanta su. Shine ya zo bayani zawal taqdiril ma a babi albabu salis min abwabil miyah, babi na uku a ƙarƙashin abwabul miyah muka yi shi. Kun gane ko? Kun gane ko? Hadisi mai lamba ta 6. Shi kuma babi na biyu na babu hukumul ma'i mun yi shi babi na 6, albabu sadis a cikin abwabil miyah, shi kuma hadisi mai lamba ta 13. Kuma mai sai ya ƙara samun bayani akan wannan sai ya zo ya koma can. Mun yi bayani ƙwarai game da, kamar da shi malam ya kawo, game da wannan hani, hikimomin da ya hana cewa kada mutum ya yi fitsari a cikin ruwa wanda yake tsaye. Na farko, ruwan da yake yana gudana, ko da najasa ta shiga ciki, naturally cikin iko na Allah, Allah ya sanya wannan tafiyar da yake yi, me suke kiran shi, evaporating ko me, na yana tafiyar da najasa, tana abin neutralizing ɗin kanta, wannan najasa za ta kusar da zama iska na ɗauke ta da sauran, kamar da a gefen ilimi mutane wayanda suka karanta wannan sun san wannan. Na biyu, na ruwan da yake tsayayye baya gudana, najasar tana nan, amma ko da an yi najasa, in ruwa na gudana za ta wuce. Kun gane ko? To don haka baya halitta mutum ya zo ya yi fitsari a ruwan da yake tsayayye. Kun gane ko? Wannan shine. Kaga nan shine ƙarshen wannan hadisi. Muna iya karanta sabon babi. Okay, to. الباب الثامن، باب البول في الأواني للحاجة. عن أميمة بنت رقيقة عن أمها قالت: كان للنبي صلى الله عليه وسلم قدح من عيدان تحت سريره يبول فيه بالليل. رواه أبو داود والنسائي، حسن لغيره. Wannan babi na takwas a cikin babban babi, wanda babi ne na biyar wanda ke magana a hakamu tahalli, in ba manta ba, shine babban babi ko hukunce hukuncen zagayawa. To wannan ƙananan sabbabi da suka zo ƙarƙashin wannan babi, wannan shine na takwas. Mun gama na bakwai yanzu. Yake cewa babi na takwas wanda ke bayani akan fitsari a cikin Kwano ko makai, abin zubi, mutum ya yi tara kwano ko wani makai saboda buƙata. Kun ga ya ɗaure magana ya ce lil hajati, ashe in babu buƙata bai kamata ka yi ba. Ad-daruratu tubihul mahzurat, ashe buƙata ta saka mutum ya tara kwano ya yi fitsari. Yanzu kafin mu tafi ga hadisin, jama'a, me kuke hararowa na buƙatar da za ta sa mutum ya yi fitsari ga wani kwano ko kasko? Kun gane ko jama'a? Ko daro? Cikin buƙatocin me kuke tunani? Arna, eh? Rashin lafiya, sai me? Malam ce ya ana a Malam Malik ya ce rashin lafiya. Malam ya ce kila ana tafiya ta mota, babu mutum bai tsaya, ba a tsayawa. Yanzu irin yadda hanyoyin da suka lalace yanzu, kun ga hanyoyin musamman in mutum ya shiga motocin nan na kudu, ko me yake sai dai ya shi dan ba za a tsaya ba, ya ka tsaya na zaton ka shirya da wasu 'yan fashi ne su yi robarin ɗin mota. Ta sai me kuma? Eh? Me? Tsufa, mutum bai iya tashi. Yes, dukan su buƙata ce. Sai me? Eh? Eh, Allah ya baka. Yace ma da irin lalura ta dare, mutum yana karkara bai iya fitowa saboda tsoro. Yanzu duka duka ba a shekara 50 ba, da yawa wasu garuruwa da kuke gani a da an ɗan fita, in ka fita da dare magariba na yi, baka isa ka fita ko tafiya 500 meters ba, yanzu kura za ta iya kama. Wani ke gaya min a garinsu a Safana, kun gane, lokacin da suke yara, in magariba ta yi ba mai fita, in ma lalurar fita ta kama to sai dai a yi ayari a fita, saboda kura da namun daji suna iya halaka. Malam Imam na wannan masallaci ke gaya mana, a shi ma abin nan kura ta taɓa biyo shi. To kaga a dare, a dare jama'a, idan sai da ya samu ya laɓe abin yana jinta. Don haka kura a can da yanzu jama'a, ko wanda suka zo Abuja nan shekara 30 za mu ce ko 40 baya, ai da yawa wasu injiniyoyi a kan maku wannan ai kura ta cinye su. Kun gane ko? Yes, kura ne da namun daji da zaki da mi da sauransu. To don haka idan akwai tsoro wanda in ka fita wani namun daji na halaka ka, sai ka tara ka aje kwanon ka na fitsari. Kila kana da lalura ta fitsari, wani bai iya riƙe fitsari har safe saboda tsufa, wani rashin lafiya. To don haka kuma akwai matsala in ka fita. Wanda akwai tsananin sanyi, duka buƙata ce. Jama'a, buƙata ce. Tsananin sanyi wanda mutum bai iya fitowa, wani zai mamakin sanyi da ake magana. Akwai wata shekara, ina ga 2007, muka tafi IBC a wani gari Kiyawa. Ina gaya muku, muna fitowa daga mota ana tsananin sanyi, kowane mu dai babu wanda iya alwala. Ƙafa kamar ƙanƙara. Irin garuruwa na Sahara yanzu, irin Sudan, akwai lokacin da irin wannan sanyin kai ma ka zo kana ya halaka. Irin wannan ƙasashe na Turai, irin yanzu America, kun gani, akwai lokaci season ɗin da in ka je jama'a, kana zuwa cikin airport, ka zo da garin ku kila ma zafi ake yi, kana sauka an gama duba passport ɗinka, an abin nan, kana fitowa, kana fita airport za ka rugo da gudu ka dawo, ba ma sai an ce muku ba, saboda wani irin sanyi ne na fitina. In kana saye da safa za ka ma cire saboda fitina da bala'i, ka cire saboda kama kuma ma za sanyin ya taɓe ka direct da ma kila safar, don komai zai zama kankara. To irin wannan shi ma buƙata ce da za ta saka mutum ya yi fitsari a cikin ɗakin shi. Don haka kai kan tunda kuka ji aka ce lil hajati, to nan ba a takaita ba, generally sunan buƙata har duniya ta tashi wani abu na iya coming up.
Yanzu a kan muku Allah an ka sa state of emergency. Ila irin wannan toilet din ne, face me I face you. Gida abin babu toilet, modern toilet, sai an fita can waje. Soja ya kama ka, ka fito. Waye ce ka fito? An sa abin nan, an sa kafi ake ce mishi. Kun gane? Kakan bukatoci da yawa. Ku duba hikima ta shari'a. Allahu akbar. To za mu ga hadisin da ya zo a wannan. Mala ya ce daga Umaima, ita Umaima bintu Ruqaiqa, sunan mamarta kenan, mahaifiyarta. Sannan daga mahaifiyarta, wacce ce mahaifiyarta to? Ruqaiqa ɗin nan. To wannan hadisi Abu Dawuda ya kawo shi, shi ma ya rawaito shi, shi Imam Abu Dawud. Kun gane? Imam Nasa'i shi ma ya kawo, ya rawaito wannan hadisi. Ita wannan Ruqaiqa, Malam Imam Shaukani da ko kuma masu haƙiƙi na wannan littafi yake cewa yadda nassin yake, akwai kuskure wajen da aka ce Umaima, yadda yake an ummiha fallazi fi sunan, abin da ya zo a cikin sunan Nasa'i, sunan Abu Dawud da sunan An-Nasa'i shi da kuma Imam al-Hakim da Baihaqi, duka cikin wannan littafan, an Hukaima bintu Umaima bintu Ruqaiqa. Kun gane? Don haka an shafe Hukaima, ainihin wadda ta ruwaito wannan hadisi sunanta Hukaima. Ita Hukaima ɗin nan diyar Umaima ce, ita Umaima ɗin nan diyar Ruqaiqa ce, daga uwarta ita Ruqaiqa. Kun gane ko? Don haka yana yiwa shi wanda kawo abin nan ya yi kuskure bai kawo wannan ba. Muku duba cikin iko Allah, duka sai aka kawo sunayen iyayensu, iyayenta mata, wanda al'aslu shine mace ko namiji a jingina shi zuwa ga namiji. Kun gane ko? To wannan hadisi ne wanda ga wannan matanin bai inganta ba, akwai hadisi ingantacce wanda yake akan wannan ma'ana wanda ya inganta, kamar hadisin Sayyidatina Aisha. Dan shi ne ya ce hasanul ligairi, hasan ne ga wani shi, wato akwai hadisin da inganta mai wannan ma'anar. To me yake cewa? Yace qalat, ita wannan Hukaima take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma Ruqaiqa uwar Hukaima din take cewa kana lin Nabi sallallahu alaihi wasallam qadahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da waton akushi, ɗan kwano haka daro, min aidanin, wanda aka yi da abin nan na dabino, iccen dabino shine aidan. Aidan yana zuwa da ma'anoni da dama, yana zuwa, kun san har waɗannan kara ɗin da irin 'yan China suke cin abinci da shi, suke cokali, shi ma ana ce mai aidan. Aidan yana ɗaukar ma'anar idi biyu, idin layya da idin azumi. Amma na aidan shine itace na abin nan wanda aka amfani da shi da iccen dabino, irin ƙata iccen dabino sai a kwakware shi, sai ya yi kamar kwano haka, sai ya zama wani daro haka. To Annabi yana da shi ta hata saririhi, ƙarƙashin gadon shi. Kun ga wannan ya nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ashe yana da gado. Kun gane? In zan cikin hadisi guda sai ka ɗauki irin moka da dama. Ya budu fihi bil layli, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fitsari a cikin shi da daddare, sai jawo shi ba sai ya fita ba ya fitsari. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i, Imam Abu Dawud ya rawaito shi da Nasa'i, kamar da muka ce wannan hasanul ghairi. To wannan hadisin mun ji nan ma ya ambaci mutum biyu. To ya ce al hadisu akhrajahu aidan Ibn Hibban. Ibn Hibban shi ma ya rawaito shi da kanshi, shi ma Ibn Hibban ya kawo shi a cikin littafin shi, cikin Sahih Ibn Hibban. Al-Hakim shi ma ya kawo shi a cikin Mustadrak nashi, Imam Al-Hakim malamin Imam Al-Baihaqi. Wa rawahu Abu Dharr Al-Harawi, Abu Dharr Al-Harawi shi ma ya kawo shi fi mustadrakihi, a cikin Mustadrak nashi. Kun gane? Ta. Wa akhraja Al-Hasan bin Sufyan fi musnadihi, shi ma ya rawaito wannan hadisi, wal Hakim wa Daraqutni wa Tabarani, dukkan su sun ruwaito wannan hadisi. Shi Imam Tabarani fil Kabir din shi ya ruwaito wannan hadisi. Wa Abu Nu'aym, Abu Nu'aym a Hilya tashi, Hilyatu Abu Nu'aym.
Amma shi Abu Nu'aym min hadisi Abi Malik an-Nakhai, daga hadisi Abu Malik an-Nakhai an al-Aswad ibn Qais an Nubih al-Anzi an Ummu Ayman. Shi ruwaya shi isnadin shi ba ta wannan isnadi ne na Hukaima bintu Umaima bintu Ruqaiqa. Kun gane? Shi quietly, completely chain of narrators ɗin shi da Abu Nu'aym ya kawo ya bambanta da wannan. Bal ma wanda ta ruwaito shi Ummu Ayman, wannan kuyanga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mi take cewa? Qalat, ita Ummu Ayman take cewa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya tashi min al-layli, a cikin dare, ila fakharatin, zuwa ga wani daro. Fakhara shine kwano na, kun gane, kwano na icce, lahu, nashi na Annabi, fi janibil baiti, a gehen ɗaki. Kun ga a gefen ɗaki a mace, kuma gefen ɗakin yana iya zama ƙarƙashin gado, gefen ɗaki. Fa bala fiya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fitsari gare shi. To nan har wai zai kawo mu ga magana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da rayuwar shi gaba ɗaya ilimi ce, da rayuwar shi ta gida, da rayuwar shi ta waje, da private life ɗin Annabi, babu wani abu da ya zama wai private life na Annabi, saboda an Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi domin gaba ɗaya completely rayuwar shi ta zama karanta suwa gare mu sallallahu alaihi wasallam. Don haka idan aka ruwaito wani abu na Annabi, kada ka ce wai ba za a ruwaito ko an raina Annabi ko ba girmama Annabi ba ne. Allah ya kaddara ai haka domin ya zama misali, ya zama karanta suwa gare mu. Yanzu jama'a, irin waɗannan abubuwa da ba su bayyana ba, sahabban Annabi ba su raito muna ba yadda Annabi ya tafiyar da private, so called private life ɗin da ake cewa, ya ina za mu samu wannan ilimi? Da kai za mu yi shi? Kuma Alƙur'ani bai bar komai ba, kuma dukkan rayuwarmu, kul inna hayati wa nusuki wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Ba wani abu wanda rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a dinga. Amma sai ka gani wasu suna ta magana cewa an raina Annabi ko kuma duk abin da hadisin ya ce ya nuna ba a darajar ta Annabi ba. Wani zai iya cewa ga al'adar shi bai kamata a kawo a ce yanzu kamar irin wanda suke girmama sarakuna suna ganin kuskure ne a ce sarki ya yi fitsari, ila ma an ka zo ba za a ce, sai a ce ya zagaya abin. Wannan polite ne, saboda sarki ba shi muke koyo ba. Kun gane ko jama'a ko? Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya wajabta mana abin nan koyo da shi, lalle za a yi bayani ko bisa ga darajantawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun gani? Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi fitsari. Ita Ummu Ayman tace fa qumtu min al-layli, sai ni tashi da cikin dare. Allahu akbar. Wa ana atshana, kishira ta tada ita, bata sani ba, fa sharibat ma fiha, sai ta kawai ta ga ruwa na dare ne, bata sani ba, sai ta sha. Wa ana la ashur, tace ban sani ba. Falamma asbaha an-nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya waye gari, kala ya ce ya Ummu Ayman, ya ke Ummu Ayman, umi fa ahriqi ma fi tilka al-fakhara, tashi ke doki wancan daren, wancan kwanan na ice, ki je ki zubar da fitsarin ne. Ko shi sai nace qad wallahi sharabtu ya Rasulullah, wallahi na sha wannan. Kun gani, shi ma mai hadisi sai da ya kawo a culmination sign ko na nuna damuwa. Qala, sai ta ce fa dhahika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya dariya, ta shafi tsari. Kun ga wannan sai nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wasa har ga waɗanda ƙananan yara da ma'aikatan shi. Ku duba, wannan baiwa ce fa, ba wai kai kana gidanka ba ka zama wani irin dodo, mai aikin ka ma ba ka yi mata magana. Ko da ke yanzu wani lokaci mata suke sa Masu aikin gida a riƙa musguna musu. In yanzu ta ga mijinta yana ɗan sakin fuska ga mai aiki, to yanzu bala'i. Haka ta fi son mijinta in ma zai magana ga mai aiki ya mata tsawa, "Ina kike?" Ko ma kashe mata magana. To Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi baiwa ce, ba ma mai aiki kawai ba, baiwa ce, Annabi yana yi mata muda'aba don ƙara raf'ul ma'anawiyya tata, irin tawazu na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ke sha hatta badat nawajizu, har haƙoran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. In ka ji aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi dariya har haƙoran shi suka bayyana, ya nuna cewa Annabi yayi dariya sosai, saboda mafi yawan dariya Annabi shine murmushi. Amma ko da haƙoran Annabi ya sun bayyana, Annabi bai kyalkyata irin yadda muke yi. Ya kyalkyata, wani har da hawaye, wani har faɗuwa yake. Akwai wani da ya ce wai akan dariya ta ƙi har suma yi sosai. Ai ko ƙananan yara suna suma. Dan shi ne irin wannan wasa da ake wa yara, jama'a, a kula fa, a bakkura yara wajen yi musu wasa. Akwai wanda mai aiki ce ta kashe yaro, tana ta mashi, yana ta ƙyalƙyatawa ɗin har abin ya wuce wuri, sai yaro ya mutu. Don haka ko kai, kada a zo wajen ƙoƙarin kaga sai ka yi pleasing ɗin mai gidanka. Don kusan yanzu akwai munafuci wajen dariya. Yanzu za ka samu duk wanda ke so a gidan maya zai ga wannan munafuci. Abinda babba zai faɗa bai isa dariya ba, sai kaga an ƙyalƙyace dariya. Wanda in talaka ne ya faɗa, to ka Allah ta yi mahaukacin banza. Amma in babba ne ya faɗa, shi ke nan a yi ta ƙyalƙyacewa da dariya, kuma kai ka binciki me ya abin dariya ciki, babu shi. Kawai tsabagen tumasanci ne. Don haka Annabi dai bai ƙyalƙyata. To ana wannan, da nake ji ga Malam Abdulmalik, muna da wani littafi mai muhimmanci na a cikin maktaba, cikin library ɗinmu nan ta ƙungiya, tana headquarter. Wani littafi wani bawan Allah ya yi bincike, kusan mutane suna ƙoƙari fa. Ya tattara dukkan hadisai wanda suka zo na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga inda ya dariya. Idan summa da hikan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya yi dariya. Duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kawo kissa ta abin da yasa Annabi dariya, sai da ya tattara su ya kawo. Don haka littafi ne mai matuƙar muhimmanci, kuma littafi ne wanda yake sa tasliya. In kana cikin wani yanayi zaka iya karanta, zaka samu malamai suna iya karanta irin wannan littafan saboda mutum ya samu refreshment. To kaga wannan ga refreshment, sannan ga ilimi. Kamar irin littafin Jahiz, kaga abubuwa ne na dariya kawai, amma wannan ba just mere refreshment ba, ga refreshment na abin nan naka, sannan kuma ga ilimi. Kamar da wani daga cikin malamai ya yi wani abin nan littafi, shi kuma ya tattara duk inda aka faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani. Mun gane ko? Duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani, sai da ya ambaci wannan. Ana ce malamin Alhakimu Tirmizi. Duk wani hani da ya zo shi dai a kodin to sanin shi, sai da ya kawo shi a cikin wannan littafi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kira shi almanhiyat, abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani, almanhiyat wa kullu ma jaa min hadisin nahyi, almanhiyat wa kullu ma jaa min hadisin nahyi. Ana ce Hakimu Tirmizi shi ya tattara wannan. Malamai suna ƙoƙari fa. Kun gane ko jama'a ko? To me ya faru? Annabi ya ce, ya ke Ummu Aiman, doki wannan daron ki je ki zubar da fitsarin da yake ciki. Ta ce, wallahi ya Rasulullah, na shanye fitsarin, ban sani ba. Sai Annabi ya dariya har haƙoran shi suka bayyana na gaba. Kun gane ko? Ƙala, sai Annabi ya ce, kaga ba dariya ce kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam irin mun muke dariya kita. In ka je mutum ya faɗa, kun gane ko? Kamar irin labarin nan da ake kawo wa cikin ana tafiya, wani yayi amai yassa cikin gora, wani ya shanye, sai ana ta dariya, wato a dariya kita, wani ya shanye aman wata ana tafiya. Annabi ba irin wannan ba ne. Ya ji daɗi saboda ya san ta sha magani na har abada. Annabi sun maƙala, Annabi ya ce, amma wallahi na rantsi da Allah, la yaji anna batnuki abadan. Rashin lafiyar ciki dai wallahi ba za ki sake yin ta ba har abada.
Kun ga wannan ɗaya daga cikin mu'ujiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan khasun da Annabi ne, Annabi da yake da idan haka kan wani da sunan sokon waliyi yanzu ya ce muna wai abin nan ko akwai wanda hammajinan suke ba da wai, kun gane ko? Wala ka sha kazanta, ka sha ciruta, ka sha ta wani waliyi. Annabi ɗaya yake da wannan daraja sallallahu alaihi wasallam, khasun bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kun gani? Yana cikin mu'jiza Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi warawa wa Abu Ahmad al-Askari bi lafzi lan tashtaki batnuki, ba ki sake kukan ciwo na cewa yau matsalar ciki, sawa'an ciwon ciki ne, ulcer ce, duk wani abu kwansani in dai ciki ne, garanti yanzu. Wa Abu Malik da'if cikin wanda suka rawaito shi, amma akwai hadisin Sayyidatina Aisha da za mu karanta gaba. Wa tubihu wa nubihu lam yalhaq Ummu Ayman, wanda ya rawaito daga Ummu Ayman bai haɗu da ita ba. Muka ce ko da chain of narrators na wannan hadisi da ifi ne, amma akwai hadisin Sayyidatina Aisha wanda za mu karanta wanda ya tabbatar da wannan. Ina ga mu ƙarasa shi sai mu tsaya, ƙarasa bayani sai mu tsaya nan, dake lokaci yayi ko? To malam ce wala hu tariqul ukhra, wannan hadisi yana da wata hanya, Rawaha Abdurrazzaq, Abdurrazzaq ya rawaito shi. Kun gane ko? Wannan hanya din. An Ibn Jurayj, Abdurrazzaq musannaf na Ibn Abdurrazzaq kenan ko? Ukhbirtu, ya ce an bani labari annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam kana ya kasance ya bule na fitsari fi qadahin a cikin daro. Kun gane? Fatani ne duka yana iya doka. To kun ga a nan can da aka ce shi Nubaihun ɗin nan, bihun ɗin nan bai haɗu da Ummu Aiman ba. To ga ruwaya ta Ibn Abdurrazzaq ta fito ƙararrace an ba shi labari. Kun ga don haka na magana shakku na cewa bai haɗu da ita ba, don haka ana iya cewa akwai shakku, to ya faɗa ƙarara akwai wani wanda yake tsakanin shi da Ummu Aiman shi ya ba shi labari. Kun gane ma'ana? Fi qadahin min aidana summa yudau tahta saririn, sannan ya sanya shi ya tura shi ƙarƙashin gadon shi. Kun gani in yana gefe ɗaki, in ya fi tsari sai ya sanya shi ƙarƙashin gado dan kada wani ya zo ya bungule shi ko ya taka. Haka ne? Faja'a fa idhal qadahu laysa fihi shay'un. Kun gane ko? Na'am. Sai wata rana shi abin nan wannan kwatarni din ko daro din, abin da malaman mu suka fi fassara qadahu shine akushi. To amma akushi yana ɗauka in ya kasance na abinci. Ana kiran akushi wanda ya zama na icce wanda aka sassaƙa da icce. Kun gane ko? Shi ake ce makada. Faqala limra'ati, sai annabi ya ce ma wata mata, kun ga nan matar yuqalu laha Baraka, ana ce mata Baraka. Kun gane? Ita wannan Baraka sunanta Baraka, laƙabinta Ummu Aiman. Kun gane ko jama'a ko? Kanat takhdumu Ummu Habiba, mewa Ummu Habiba hidima ce. Ja'at ma'aha min ardil Habasha, lokacin da ta zo daga ta je Habasha suka je hijira ta abin nan, sai ta zo da ita a matsayin mai mata aiki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aina al-bawl alladhi kana fi ina fitsarin da yake cikin wannan akushin? Qala tace sharibtu, na shanye shi. Qala sai ce sihhat sihha, lalle iyakan lafiya ke samu lafiya ya Ummu Yusuf, ya ke Ummu Yusuf. Ga wannan lakabin Baraka din Ummu Yusuf. Wa kana tukanna Ummu Yusuf, ana mata kinaya da Ummu Yusuf. Fama maridat, tun lokacin nan da Annabi ya gaya mata haka aka ce bata taɓa rashin lafiya hatta kana maradul ladhi matat fihi, sai rashin lafiya da ta yi ta ƙarshe wadda ita ce ciwon ajalinta. Amma tun lokacin takan garanti. Kun ga wannan ruwaya ta Abdurrazzaq a cikin musannafin nashi ba wai ma ciwon ciki ba, gaba ɗaya ma lafiyar ta bata sake rashin lafiya ba, sai a ƙarshen rayuwarta da ajalinta ya zo ta yi rashin lafiya ta ajali. Allahu akbar. To wal hadithu dai hadisi yadullu ala jawazi idad al-anati al-bawl fiha bil layl.
Yana nuni akan mutum yayi tattalin abin yin fitsari in yana da buƙata da daddare yayi fitsari. Wa hadha mimma la a'lamu fihi khilafan. Malaci ni kan iyakacin sani na ban san wani malami wanda ya saba ma wannan magana ba na cewa ya halatta mutum ya aje wani abu kwano to in yana da buƙata ya fitsari, ya fitsari a cikin shi. Kun gani? Wani zai ce ai yanzu akwai toilet. To ai wani ko toilet ko akwai toilet cikin ɗaki bai ya tashi, saboda kamar da muka ce tsufa, bai da wani, bai da lafiya ta ya tashi, kuma kila wanda ke taimaka mashi ɗan shi ne yana wani ɗaki, ko kuma matar shi ce tana bacci ya tada ita ya ce ta tada abin. Amma in ya zama ga kwano kawai duka zai ya ɗauko ya yi fitsari ya abin, kun ga ya fi sauƙi. Kun gane ko jama'a ko? Ya fi sauƙi. Kuma wannan kamar da muka ambata akwai buƙatoci da yawa da suke sa mutum ya fitsari. Yanzu kun ga ko cikin mota, a yanzu ko na irin na san lokacin da harkar 'yan bandits ya yi tsamari da yawa, wanda suna da wasu suna ciwon kila shuga, wasu tsufa, wani abin nan, wani bai riƙe fitsari. Cikin mota mutum ke abin nan. In mata ne kawai mace za ta ja zanen ta ta fitsari, in maza ne mutum kawai zai samu ɗan gora ya fitsari, saboda ko an ce ka fito ba ka fitowa, don kowa tsorace ake. In ma ka ce a fito za a fara suspecting ɗinka. Kun gani? To wannan buƙatoci da yawa suna iya sa mutum ya fitsari. Qawlu can da ya ce min aidana, min aidan, huwa bi fathil ayn al muhmala wa sukun al ya al musanna at tahtiyya. Ya faɗi yadda ake faɗa shi aidan. Kun gane ko? Ainun ce ba gainun ba, kada ka ce gaidan. Sannan akwai ya'un, kada ka ce ayadan, ya'un mai sukuni. Kun gane? To iwalin nakhl shine iccen dabino mai faɗi mai girma wanda za a kwakware a yi shi kamar kwano. Alwahida aidana. To wannan in aka haɗa su, amma in ana magana singular nashi sai a ce aidan. Wa fil qamus, ya zo a cikin qamus, kana lin nabi sallallahu alaihi wasallam qadam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana da akushi min aidana wanda aka yi da wannan na abin nan iccen dabino, ya bulu fiha bil layl, wanda yake fitsari a dare. Intaha, wannan magana ta hadisin ta kare. Da sai hadisi na gaba insha Allah, in Allah ya ja kwanan mu da iko za mu karanta wannan hadisi. Dama hadisi biyu ya kawo a cikin wannan babi, kuma kamar da muka ce ita rayuwa ta annabi gaba ɗaya karanta suwa ce. Kun gane ko jama'a ko? Da kuma babu rashin girma, wannan shine ma girmama ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana khuluquhu alquran. Fatar abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukata ka gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.